Sihirce-sihirce sun zo sun yi yawa, hasada ya yi yawa, ƙyashi ya yi yawa, shi yasa mutane suke yawan kamuwa da cututtukan da ba a samun maganinsu. Sai na ga cewa ya kamata ni kuma in gabatar da duk wani abu wadda Allah ya sauƙaƙa mu wanda na sani bisa ga bincike da kuma tajriba da kuma wasu abubuwa wadda suke cikin hadisai, in yi wa mutane bayani domin su su tashi su kare kansu da ikon Allah da kuma izinin Allah. Amma bayani na na yau shine, idan kana son ko kuma kina son ki san ko ka san cewa kana da matsala na jinnu ko baki ko ido ko sihiri, ga hanya da za ka jarraba kanka ka gane. Amma ina son ka kwantar da hankalinka, ki kwantar da hankalinki. Idan ka ji wani abu a jikinka lokacin da ka yi wannan jarrabawar, ba abin tada hankali ba ne, ba matsala ba ce, ka nutsu. Zan faɗa ma me za ka yi domin ka rabu da wannan masifa da ƙarfin Allah da izinin Allah. Na farko, idan ka zo ka zauna ko kuma kika zo kika zauna, ka kama ƙaramar yatsarka da kuma babbar yatsa da manuni. Ƙaramar yatsa da babbar yatsa da manuni za ka riƙe da ƙarfi. Idan ka riƙe wannan bitajriba, sai ka fara karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, har zuwa ƙarshe. Ba sai an ji muryarka ba, amma ka motsa da leɓɓanka alal aƙalla. Lokacin da kake riƙe da wayannan yatsu guda uku, ƙaramar yatsa ko manuni ko babbar yatsa, kada ka sake, ko na hannun dama ko na hannun hagu za ka iya riƙewa. Idan ka karanta ayatul kursiyu ka gama, ka sake maimaitawa ba tare da ka saki hannun naka ba, ba tare da kin saki hannun ba. Ka maimaita, ka maimaita ayatul kursiyu. Kana cikin maimaita wannan, ba mamaki ka ji ɗaya daga cikin abubuwan da zan faɗa a jikinka. A lokacin da ka kama wa'annan yatsu guda uku kake karantawa, kake karanta ayatul kursiyu ko kike karanta ayatul kursiyu, ba mamaki za ki ringa jin ko za ka ringa jin bugun zuciyan ya ƙaru, ko za ka ringa jin wato kamar tsigar jikinka na tashi, ko za ka ringa jin kamar jiri-jiri, ko za ka fara jin ciwon kai, ko za ka fara jin tsoro, ko jikinka zai jike da gumi, ko kuma za ka ringa jin wani abu yana son ya ja ya ƙwace daga hannunka. Za ka ji dai abnormal. To a duk lokacin da ka fara jin wannan, kana cikin karatun nan, sai ka tsayar da karatun, ka bari. A nan ka gane cewa kana da matsala, amma matsalar ba na tada hankali ba ne, ko baki ko ido ko sihiri. To me za ka yi domin ka yi clearing ɗin wannan ido ko baki ko hasada ko sihiri daga jikinka? A karo na gaba, insha Allah, zan yi ma bayani yadda za ka yi clearing ɗin wannan abin bi iznillah. Dama muna ba da wannan ilimin ne ta ɓangarori. Akwai abin da ya zo cikin hadisi, wani kuma ayoyin ƙur'ani, wasu kuma abin da ake ce masa a tajriba, wanda yake babu shirka ciki, ba bid'a ciki, ba saɓan Allah ciki. Domin abu wanda yake tajriba, malamai sun yarda da shi. Wannan kama hannu da kai, yatsu da kai, wato idan akwai shaidan ko aljani ta ɓangaren ido ko kambun baka ko sihiri, to wannan yana nuna cewa lokacin da kake karanta ayatul kursiyu, kana jiwo shaidanin da aka wakilta shi domin ya cutar da kai, ko kuma shaidanin da ya zo ta hanyar hasada, kana cutar da shi. To idan ka sake, insha Allah a na gaba zan faɗi me ya kamata ka yi domin ka yi clearing ɗin wayannan abubuwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu da kariyarsa. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wayanda suke lafiyayyu, Allah ya kare su. Allah ya shiga tsakaninmu da wayanda suke son su yi mana kaidi ko sihiri ko wani abu. Ƙarshe, 'yan uwa musulmi, Duk wanda ya samu wannan bidiyo, ni da kaina ina buƙatan addu'a ta musamman, kariya da kuma biyan buƙatu na alheri. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.